Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi tambaya a cikin sabon, sai ke cewa ne ne cikin ku dukiyar magadansa ya fi soyuwa a gare shi fiye da asalin wato dukiyarsa na kansa? Sai sabbai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba wani ɗaya daga cikin mu face dukiyarsa ta tafi soyuwa a gare shi. Sai ya ce, to ku fa sani, abin fa da ake nufi da dukiyarka shine wanda ka bayar. To dukiyarka ita ce wadda ka bayar, ka ciyar da ita. Dukiyar magada kuma wanda ka taskace. Da haka wanne ka fi so? Sadakan masallaci ka ba da ₦50, kuma kana da 50,000 a account. Kaga fa 50 ɗin ce taka. Eh, dai ta zaka gani a ma'aunin kar alkiyama. Wancan da ka taskace ai ta wasu ne. Kana ina mutum yana da dukiya, rashin lafiya ta yi tsanani, aka ce za a kai shi ƙasar Misra. Ɗayan shi suka ce gaskiya ba za a lalata musu dukiya ba, su likitoci sun gaya musu ba zai tashi ba. Haka suka faɗa. Ka ce su ba za a lalata musu dukiya ba, babansu extravagance ya yi yawa, a tsaya da shi a gida kawai abin da zai wuya yiwu. Jama'a mun gane? Shi yasa da kaga ana cewa ka ciyar ka taimaki addini, gata aka yi maka. Wallahi gata aka yi maka. Da yawan wasu wanda suke kabari a yanzu, da za su juyo su ga abin da magadan su ke yi da dukiyansu, da sai wani bakin cikin ya sake kashe su karo na biyu. Jama'a da gaske ne wallahi. Wannan wanda ke kabari ga can ba kai ma addini komai ba, ba kai ma 'yan uwanka komai ba, ba kai ma al'umma komai ba, ka tara dukiya. Wani ya taso yana shan giya da ita, yana fasikanci da mata, yana kaza da ita. To me alkhairi a cikinta? Babu. Shi yasa da kaga Allah ya baka dama ka yi da kanka ne kawai. Duk lokacin da Allah ya baka dama kaka ce ai haka za ka ji mutum yana cewa muna ƙoƙari yara ne mu samar musu. A'a, kai wa ya samar maka? Allah ya baka. Mutanen da suka yi arziki da gado ba su da yawa. Wal andaru la yuqas. Su ne minority a duniya. Wai wanda wai ya gaji wai dukiyar mahaifinsa ne ko ya zama wani abu, zaka ga su ne yan kaɗan. In ka tara masu arziki 1000, da wuya ka samu biyar wanda gado ne ya azurta suka zama. Ko su ɗin sai da suka koya suka iya riƙe dukiyar, sai da suka iya. Saboda galibi wanda ma ke mutuwa a bar musu dukiyar ba su ma iya ririta ta ba, ba wani kasuwanci, sun riga sun shagwabe, sun miƙe kafa. Suna shigowa reality na rayuwa, dukiyar ba ta zama, lalacewa take. Wane ya cuce su, ga san ƙarya, suna tsammanin rayuwar jiya ita za su yi a yau, ba su ko ƙasa su gina ta gasken ba, sai kaga komai ya lalace. To Allah kai mana tsari.